Tana daga cikin sunnonin Annabi alaihi salatu wassalamu wanda ba da baki ake yi ba, da zuciya ce take yin ƙarfin hali ta koyi da shi alaihi salam. Sannan daga cikin sunnarsa alaihi salamu, wato yana sauraro na uzuri. In wani abu ya faru gaba mutum, to baya saurin sukansa alaihi salamu, sai ya ji meye dalilin da yasa yi wannan. In akwai hujja shikenan, in kuma ba wani abu ya tambaye shi mai hanzari, to sai karɓi hanzarin. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salamu, haka yake. Lokacin da ya taɓa aiken wani ayari na sabai ruwan da alaihi, ba zan ce tawaga ba ko na ita ma tawaga a Hausa ba a faɗan mutanen kirki wanda suka tafi akan alheri ba a kiransa tawaga, sai dai ayari. Tawaga su ne wanda yunwa ta kora ko yaƙi ko suke wani abun kunya za su gudu, to su ake kira tawaga. Amma yanzu kuma wataƙila yau da gobe ta sa an ɗauke kalma daga mahallinta an ɗora ta a ko'ina. To ayarin da ya tura suka tafi, wanda yake musu jagora duk sallan ya zo sai karanta ƙul huwallahu. Da suka dace suka kawo ƙararsa gurin Annabi alaihi salam, bai ce musu daidai yake ba, sai kirawo shi, haka ne ya ce, to me yasa kake? Sai ce ina yi ne saboda ina jin daɗin surar, tana ɗauke da tauhidi, saboda haka nake santa. Sai Annabi alaihi ce kai ma Allah yana son ka. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalamu, kamar ne ya ce baya neman al'aura. Idan aka zo da siffa guda 10, dukkaninsu ba masu kyau ba ne, misali guda 9, ɗaya ce mai kyau, to Annabi alaihi baya kallon 9, wannan ƙwaya ɗaya mai kyau ita yake ɗauka. Yana so ya ɗora muminai akan irin wannan ɗabi'ar, mu zama kamar malam buɗa mana littafi. Shi ya dinga bin fulawa mai kyau yana zuƙa, amma kar mu zama kamar ƙuda. Shi ƙuda in ka shafa turare ka fesa baya binka, amma kana taka najasa sai bi ka. Idan ƙurji ya fashe sai bi mutum. To a nan gurin munafiki haka yake. Duk inda ake faɗa munafiki baya kallon alheri, shari yake kallo, yake nema ya aibata mutane akai. To sunnar Annabi alaihi salamu amin shine tantance alheri, a tabbatar shi ake ɗora mutane akai. Lokacin da wani ya zo aka ce ya sha giya, an kawo shi an masa haddi, aka jima aka sake kashi aka masa haddi, sai da aka wajen so 5, sai wani zai aibata shi, sai kar ku tsine masa, ku taimaki Iblis. Sai ce ba ku san yana ƙaunar Allah da manzansa ba? Sai ya ɗauko wannan ya nuna, sai kowa ya ja bakinsa ya shiru. A can a Madina wajen Banin Najjar kusa da masjidar Juma'a, Annabi alaihi salam wani sahabi ce da shi, Rasulullahi ina samun matsala saboda gani na garara garara ne, salar asuba na kan ji tsoro saboda akwai kwarurruka a Madina masu ruwa, kan je in faɗa wani gurin maguwa ta tafi da ni. Nake son in an yi ruwa to dinga zama a gida sai ne sallah, amma ina so ka zo gidana ka yi sallah a gurin da ni zan dinga yi. Sai ce to, da hantsi sai ga Annabi alaihi salam a gida. Nan da nan gida ce kai ce nuna wanda kake so, ya nuna sai ya sallah. Makota suka je, ka san balarabe ba rufi, sai ake Annabi ne kuma a gidan munafiki. Ana ai munafiki ne sai wanda ka ga yana haba haba da shi, ba haba haba da kowa sai da munafiki. Sai Annabi alaihi salam ya ce da su yana son Allah da manzansa. Sai kowa ya shiru, yana son Allah da manzansa. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi wadda ake so a ganta a rayuwarmu a aikace. To na ɗan dunkule ta, na ɗan takaita.